Takura ka matsa lalle sai mun yi karo da ku. Ina so in karanta maka jawabi. Ka buɗe kunnenka ka ji me zan gaya ma. Ka sa a ranka dole sai ka ja da ni. Ko in ce sai ka ja da mu ko tawagata. Wannan abu yana ban mamaki, har yanzu baka san waye ni ba. Har yanzu baka san waye Audu Kuri ba, shi yasa kake so sai ka ja da ni. Wannan abun yana ban mamaki. Ka je Nasara ka tambaya waye ni. Ka je Tal'udu ka tambaya waye ni, saboda mu aka zo da haka. Abin da nake so da kai, tun da ka matsa sai mun yi karan, to za mu kara da kai kuma za mu buga da kai, za ka gane wane ne Audu Kuri. Kowa ya karo da kura ya duba jikinsa.
Ni fa kin san wani abu? Wallahi tsoron eriyan nake, ina tsoro mu bi wannan eriyar.
Kin san menene? Ni fa gangancin mu nake gani har da muka biye mata muka biyo ta unguwar nan. Kin ga ita unguwar su ne, ta riga ta saba shigowa. Mu kuma kin ga muka zo za mu iya samun matsala, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, ƙwarai, tunda ita ta saba.
Kin ga, idan ba za ki raka ni ba, kice ba za ki raka ni ba. Ba fa tilasta muku ne ba fa. In ba za ku je ba, sai ku ce ba za ku je ba. Amma raka ni anguwan namu shine ba za ku raka ni ba, shikenan ku zauna.
To shikenan, kawai mu je.
Ni wallahi ba na son irin wannan. Kawai in an ce mutum yayi abu.
Ke waye ya tsaya miki a kafatalin garin nan har da za ki dubi azzalimi irina har kike gaya mun magana? Waye tsaya miki?
To kai waye da zan ji tsoron ka? Ba kowa ne kai ba, face mutum kamar kowa. Kuma ba abin da zaka iya min sai dai ka zalunce ni. Idan kuma ka zalunce ni, Allah yana.
Ali Audu, yaushe ka lalace har da mace za ta zauna a gaban ka tana faɗa maka irin wayannan maganganu? Ali Audu, ina dawan taka take? Wannan yar gidan uban waye? Waye ubanta a garin nan? Ali Audu, wannan wace irin rayuwa ce? A ce haka muka zama, mun zama yan nanaye.
Akwai lokaci, ina gaya ma, ta yaro kyau take ba ta karko wallahi. Da a ƙwace wa yaro riga gara an yaga ka.
In ga fushinka, in ga fushinka, Muhammad.
Kawai. Fitar ta mana, fitar ta mana.
Gaba oga.
Eh, ku fitar ta mana.
Wai Ali Audu, wai Ali Audu, kada yarinyar nan wasa ne?
Na san kamari.
Kada mata wasa ne? Eh, yanzu wannan yarinyar ce har za ka zo kana magana ma wai wannan yarinyar tana iya tsayawa a gaban ka, har an kai matsayin a garin nan ko wata ya mace da za ta dinga yi wai kana magana tana magana. Ali Audu, wallahi ka lalace. Idan ba haka ba shege nake. Allah ma.
Da saurana na ga.
Ali Audu, ni ina mamaki yadda muke zaune a cikin rayuwar talauci. 'Yan daban keka a ce wai mu dinga zama da talauci.
Wai me kake ci na baka na zuba ne? Dai muna raye, in dai muna raye, mu muke da fawa da ƙarfi a hannunmu. Duk mutumin da muka kai ƙarya kai ƙar, duk mutumin da muka ƙwaci abu a hannunsa ya ƙwatu. Habaɗa, habaɗa.
To me kake nufi yanzu?
Duk mutumin da muka ƙwaci abu a hannunsa ta ƙwatu. A'a.
To Ali Audu, me ya abin yi yanzu?
Abin yi, ku zara ido kawai, ku kwantar da hankalinku.
Ah, Ali Audu, ga abincin mu nan, idan ka ga dama mu ci shi, idan ka ga dama kuma mu share.
Yana nuna mun da mai ganin.
Sunan ga.
Abin da ka ci.
Eh, Kalala.
Da ka ci.
Kalala, karɓo wani.
Da Allah ya mata da kayan ta zo mu ware ku wani.
Me ya faru? Ina son ganin ki cikin ɓacin rai, wai taɓa min ke?
Ba ina tafiya bane Audu Kuri shi da yaran shi suka tare ni suka ƙwace min wayana da jakana.
Eh, lallai sun kunno wutan da ba mai iya kashe ta. Suka taɓa min ke? Har da ƙwace waya da jaka? Ki ƙyale ni ni da su. Zan kai su ƙara gurin hukuma.
Umma.
Kwantar da hankali.
Su fa ba sa jin tsoron hukuma, ni wallahi yaya ne kawai yana dawo wallahi sai na gaya mai an ji an kwata min wayana, wallahi ba zan yadda ba.
Menene me menene me kanwata me waye taba min ke? Bana son ga hawaye a idanki.
Yaran nan ne dai, yaran Audu Kuri. Suka tare ta suka dakan min ita suka ƙwace mata waya har da jakarta.
Karɓe mata waya. Assalamu alaikum.
Subhanallah.
Ba ji. Ai dama ɗanka ma yayi. Ai ga dai ba ji, ɗanka na zo nema.
Wallahi ba ji motsin mutum ba.
Ai ba damuwa, an wuce gurin. Ɗanka na zo nema. Audu Kuri.
Wani yara Audu?
Eh.
Ai ko ina jin anya baya gidan nan.
A baba, kakkare na mu hankali mana.
Yaro me na raina hankali kuma ni yanzu kaga na yi ma kama da wanda zai ma ƙarya ne.
To idan ba kana ɗore masa gindi ba, ya zan zo ne masa ka ce baya nan? Saboda rashin mutunci wannan yaron zai je tare kanwata, shi bai san kanwata ba ce, wai zai karɓe mata waya har ya mare ta?
A'a, ni yaro na ba zai aikata wannan.
Ƙarya na maka kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan? Ƙarya na ma kenan?
Allah haula wala.
Ƙarya na ma kenan?
Haba yaro, haba yaro.
Na rantse da sarkin da ke busar numfashi, ka gaya mun gaskiya ko yanzu in watsa watsa da kai wallahi. In ban ƙara idan ban ƙarasa aikin da ba na ba shege nake.
Da annabi yaro ba manya a gidan ku ne, kai haƙuri.
Ni ko muke da manya.
Allah da annabi kai haƙuri.
Ni kafin fito ma sai da uwata ta samu albarka in baka sani ba. Ka fito mun da Audu Kuri kawai. Ni yau ina son ga ƙarshen sa wallahi.
Qur'anin Allah na gaya maka ban san inda yake.
Ai wallahi mu shiga gidan.
Ina?
Sai dai mu shiga gidan duba in ga ban gan shi ba to shine zan yadda. Ka ɓoye shi ne kawai.
Cikin gidan.
Gore kuwa.
Mana da Allah da annabi.
Ni zan kama ka? Tashi, tashi, tashi.
Ba a hankali.
Tashi wallahi. Ko ka tashi, ko ka tashi ko sheme ka wallahi.
An ce in ka ga wuya dama ba tun da ba za
ka je gidan.
Kaga. Kana ina ne?
Salamu alaikum. Eh, salamu alaikum.
Haba, wai waye ne ke mana ihun sallama?
Eh, sauke su mana mana Allah kai kire na mu hankali ba. Eh, kai baba ka ce baya nan. Ina ganin girman ka fa, ba na son ma rashin mutunci Allah, ba na son ma aiki ne.
Ba cewa ne baya nan ba.
To ina so a fito min da wayar kanwata Allah.
Ke ina ya shiga?
Ya fita tun da safe baya nan, tun asuba ya fita bai dawo. Ai ya shiga ya dudduba gaba ɗaya baya ciki.
Ya kake mun ƙarya fa. Za ki rena hankali? Ni ba a wasa da ni ba. Eh?
Ga abin da nake so da ke. Idan ya zo ki gaya mai dan uwarsa ya dawo da kanwata wayar. Kin fahimta?
Eh, da kaina zan karɓa miyar mata wallahi.
Kin sa'a ni ina dan respectin mata, amma wallahi da na kifar da ke. A baba, ban fahimci bayanin ka ba, na ji kana ta zaki mun ina magana kana.
Ba magana zakewa ba ne yaro, na ce ya kamata tun kafin ka shigo ka yi sallama.
Ban yi sallama ba? To ke ban yi sallama ba?
Ka yi sallama.
A to shi ya ce ban yi sallama ba.
Har so bakwai kai sallama.
A ba A nan zance ba ne.
Ina ɗaya ganin girman ka ne kawai, amma ba haka nake so ba. Duk da hakan ne gara dai. Wannan tukuici ne saboda kai namiji ne.
Wallahi baba, da ka bar ni da na ɓaran maka da shi. Da na ɓaran maka da shi. Baka ga zan kai mai duka ya gudu ba.
Amma ni dai haihuwa ba ta yi min rana ba, wallahi haihuwa ba ta yi min rana ba.
Ya haƙuri baba.
Wallahi tallahi.
Ya haƙuri. Dama ai ɗa ne mai jawo uwarsa jifa. Ɗan kuka shi ke ja uwarsa jifa.
Wannan kwai lalataccen yaro wallahi.
Baka ga na tunzura na hasala na firgita zan je in dauje shi ba. Ya gudu.
Sai ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Aikinku yana kyau. Ina wayar take?
Alala, ba shi wayar.
Ga wayar Audu, ga ai mun warke dan babbaci. Gaskiya za ta kuɗi.
Haka ne. A lafiyar rai. Woda woda dan ala abokin tafiya, ga wannan sai ku riɗa riɗa gata.
A ba ma. Ai wannan ma kai ma ka san ba ta san ba. Ina ma laifin a ɗauki wayar a kai ta fan center. Eh? A jiya sai da ita. Barawo rana ɗaya ta mai kaya ko?
Eh, gaskiya ne.
Ko ba ka bane?
Kwarai da gaske.
Mu sai wayannan abin. Mu je mu ciyo kwale mai mu ya nuna mana a jawuna ne mu.
Wai kai kake irin wannan lissafin ne? Wai su waye Audun ne?
Mu ne shi. Hauka tafi.
A to wannan maganar ne.
Hauka tafi.
Aba halitta.
Hauka tafi.
Wow! Sau! A lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi. Na doshi dukkan inda nake so, babu mai sa mun waigi wallahi. Yaro ka kwan dubu kana kiwon kare mu ƙwace ma naman Allah. Sai ni a lafiya kogin da ba a ƙure ni komai gudun jirgi, na doshi dukkan inda nake so, ba mai sa mun waigi. Waral ne ya ne kai.
Sau! Ne haka yake min ihu a cikin gidana? Ya haka? Ka shigo gida sai tayan min da hankali kake kana ihu. Kana ta hamamin banza da na ofi, kurin banza kawai. Ka bari an zo an ci mutunci na, an ci mutuncin mahaifinka, amma daga ba wannan ihu bayan hari kenan. Ina waye yarinyar da ka ƙwace? Ba ni shi nan. A tsaye kikam zaka bani ya ce wata sa'a ka? Ba ni. Ɗauki wukan nan ka jingine min shi a nan. Ka biyo ni ɗaki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, baƙuwa muka yi ne a gidan?
Eh wallahi baƙuwa kuka yi.
Oh, baƙuwa daga ina?
Ina wuni?
Shigo ga wurin zama.
A'a, ban ma a tsaye tun da ba tabarma. Ina gajiya?
A'a, lafiya ƙalau.
Sannu. Sannu.
A tsatsaye?
Ai wallahi, na san biki gane ni ba ko? A'a. To ni ce matar Audu Kori.
A'a, ki ce matan tantirin ɗan iska dai. Wanda ya gagari mutane a gari. Kya ce matan Audu Kuri?
Ban ga laifinki ba, Umma. Dama abin da ya kawo ni shine wai ɗauku da ya ƙwace shine na kawo domin in miyar miki. Shi yasa na ce bari in zo in kawo miki, saboda ni kin san kullum a faranta mutum rai nake, ba na son in bakanta mutum.
Allah miki albarka. Ashe abin da ya kawo ki kenan. Allah sarki. To mun gode.
To ba komai.
Allah ya shirya miki da shi.
Amin, addu'ar kenan da za ku taya ni da shi.
Allah ya shirya.
To na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Oh, an gode. Kin ga ita ma za ta yi farin ciki.
Kwarai kuwa.
Shikenan.
Ni koyaushe a san faranta mutum nake, ba bakanta mar ba, shi yasa nace bari in zo in ka miki waya yarki. Don haka na barki lafiya.
Dama ke ce matar shi?
Ni ce matarsa.
To mun gode.
Yawwa, to sai an jima.
Allah ya shiryar da shi.
Amin.
Allah ya shirya miki shi.
Amin, addu'ar da za ku taya ni kenan.
Muna kai.
To na gode.
Ikon Allah. Kika auri ɗan iska?
Yanzu fa wannan soyayya ta mu ta kusa zama tarihi, saboda za mu tashi daga saurayi da budurwa mu koma miji da mata.
Ni ma kaina na kosa wannan ranar ta zo. Domin ji nake kamar in rufe ido na in ganni a cikin gidanka. Amma idan na fuskanci abin mafarki ne, sai in ji raina ya ɓaci.
Ko? To ki kwantar da hankalinki. Mafarkinki ya kusa zama gaskiya.
Gaskiya?
Kwarai kuwa.
Faruk, ban san da wani irin kalma zan saka maka ba. Amma dan Allah, kakka rayu ba tare da ni ba.
Husna kenan. Ai babu wani abu da zai zo ya raba ni da ke a faɗin duniyar nan.
Kai? Uban waye baka dama ka zo kula kanwata da sunan so? Dan iska ina ne kai? Ka san wace ita? Ko ka san waye ni?
Yaya, Faruk ne fa, ba wani.
Ke? Dan gidanku yau matsayinki har ya kai ina faɗa kina faɗa. Shiga gida ko in tattaka ki a nan gurin.
Ai wannan abin da kake yi ba adalci ba ne kwata-kwata. Wannan cin amanar soyayya ne. Kuma wallahi soyayya za ta hukunta ka.
Ƙarya kake yi. Nan ba duniyar soyayya bace, ballantana ka zo kana mu wannan kalaman naka marasa ma'ana. Hawainiyarka ta kiyaye ramata tun muna shaida juna. In ba haka ba kuwa zan maka aiki. Za ka fitar ga nan gurin ko sai na maka aikin?
Wannan ihu kake yi bayan hari. Saboda soyayyar Husna tana cikin zuciyata kuma tana cikin jinina. Ba za ta iya ruwa da ni ba. Sannan ni ma ba zan iya ruwa da ita ba.
Husna. Lafiya?
Umma.
Me ya faru? Me ya miki?
Ya zama dole ki rabu da shi tun muna shaida juna.
Wai saboda me?
Saboda ba mu san waye shi ba, kuma bai kamata kowane ɗan iska ya ɗauko ƙafa ya zo gurinta ba.
Wai me yasa kake haka ne? Ka hana ta sakewa. Ka hana ta kula kowa. Duk sa'anninta yanzu suna ɗakin miji, ita kaɗai ka hana ta sakewa. Saboda me?
Ba haka ba ne, Umma. Husna ƙanwata ce, ni ne yayanta, kuma ni ya kamata in zaɓa mata miji wanda ya dace. Ba kawai a barta kowanne kare da doki ya ɗauko ƙafa ya zo gurinta ko a barta ringa yanda take so ba.
To ko aurenta za ka yi ne?
Yaya,
Wallahi yanda kake tunani ba haka yake ba, mutumin arziki ne.
Kafara da Allah da mutane baki da Allah kafara.
Kai yaushe ka gama kula da kanka? Yaushe ka riƙe kanka da har zaka sa Husna a gaba? Ka hana ta sakewa?
A umma gabanta zaki dinga faɗan wannan sai ta raina ni ai. Ki shiga ciki, shiga ciki, zan zo in same ki. Same ki, ƙarasa ciki.
Ikon Allah.
Amma akwai
Yawwa.
Lafiya?
So nake dan Allah ki dan taimaka ki bani dama.
Mu fito da jakan mu ko gelan ma zaka sace.
Allah so nake yi ki taimaka mun. Ki dan saurare ni.
Dakata, dakata malam. In tsaya ni in saurare ka, kalan wani ya zo wucewa ya gani da kai mutunci na ya zube ko?
To shi isa nake buƙatar ki bani dama in je ƙofar gidanku. Ki fito mu yi magana ta fahimtar juna.
Baraka ji. Zuciyata na sa mata kwaɗo na datse ta na wurga makullin a kogi. Dan kaji idan kuma kana tunanin kana zuwa wani wajen kana nasara a soyayya, to idan ka zo nan wallahi faɗuwa zaka yi wanwars. Jibe ka, jibe ka malam, jibe ka, me zan yi da kai? Allah ya kyauta.
To bari ki ci.
Me zan yi da kai?
To tsaya ki ci, tsaya ki ci. Abin da nake nufi, kin gani namiji ne, yanzu yayin namiji ake. Mace tana alfahari da namiji ne. Ni zan tare miki duk garin nan, na rantse da Allah duk ɗan da ya tashi ya kwana a garin nan ya san mu, zan sai miki mutunci, zan zama garkuwa a gurin ki.
Allah ya kyauta. Ni Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Eh halitta! Eh halitta! Allah ya barin gaya miki mukullin da kika yar sai na ɗauko shi, sai na buɗe mukullin, sai na buɗe ƙofar, wallahi sai na shiga na zauna. Kai idan ma ba a ga mukullin ba, ni zan sa tawuna wallahi.
Sai rawa da ke fa. Ina gaya miki.
Sai ni nan Ebola mugun yaro. Ni ne kawai na isar raba ka da ita.
Kai kuma waye?
Sunana Ebola mugun yaro, wanda ciwon da kowa ke tsoro.
To bari ka jinga maka. Kada kai kuskuren shiga tsakanin wa'annan masoya.
Samun jaye.
Kai yaro.
Kai nan gwarzo ne jarumi? Banza ta kare ma mai sa wandan kaninsa. Kai za ka iya? Ko kai za ka iya?
Zan iya oga.
Ko kai ne za ka iya? Ko sai na haɗa da Ebola?
Mugun ciwo.
Aba Audu.
Allah!
Wannan ƙaramin alhakin zaka gaya ƙurin kus. Ni ma na ishe shi.
Ni a banni da shi mugun ciwo dan fara uba, zaro ɗan gindin nan nawa bubbuga masa dan fara uba Allah. Amma yara na ba kurata. Gaskiya ne.
Kai! Kai! A inuwa kace! Na ce a inuwa kace! Kai! Kai sangandali a inuwa kake! Kai!
Me za mu yi? To.
Kai! Ina Ebola?
Bola ya ba nan ya gudu.
Ku ɗauke shi mu je! Ku ɗauke shi na ce! Allah ya kai mu ran Asabar.
Amin.
Za a yi wani kara.
Mu tafi mu
Allah ya kai mu ran Asabar.
Amin.
Ya sha ma manja.
Mu bana mu bana kan mu bana. Mu bana mu bana.
Ashe ina tare da mata banza banza, wofi gaɓotari, banza a banza, zaman shukura a rindi. Ni na ɗauka gaba ɗaya maza ne ku, ashe mata ne ku, saboda baka da mutunci. Eh, ba magana da ke ba ba.
Audu, laifin Ebola ne fa.
Gaya laifin Ebola ne, baka ga abin da ne ba? Eh, ko baka gani ba? Baka san karo da ni ba daɗi ba ne?
Na gani.
Eh, kai kuma banza, ba abin da ka sani, kana namiji sai shafe-shafe, ka rasa abin da za ka yi sai ɗaukan maiko, ka burgewa da maiko. Ai namiji a gashi kawai namiji da ƙarfinsa, amma kana shafe-shafe kana namiji. Mata aka sani da su, shi ma kwalliya ne. Wallahi ba zan zauna da ku a matsayin kuna mazaje ashe mata ba ne a gidan duniyar nan. Tashi tsaye na ce, tashi. Tashi kai ba. Ba da shi. Ba da shi na ce. Kama da shi.
Audu ya
Ni ba da ni ba da to dan uwarka.
Laifin.
Faruk, shawarar da nake so in baka, wannan yarinyar ka rabu da ita. Don wallahi soyayya da ita ba alkhairi ba ne kwata-kwata. Ka haƙura ka fawwala wa Allah ikonsa kawai.
Nasir kenan. Me yasa kake bani wannan shawarar? Ka san irin san da nake ma Husna kuwa? Idan ka ce in rabu da ita, ya zan yi da san da nake mata kuma? Kai ka san yadda so yake. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba.
Faruk, shawarar da nake ji maka ko kuma matsalar da nake ji maka, ka san yan uwanta ba imani da su ba, ba su ɗauran mutum a bakin komai ba. Tsoro na Allah, tsoro na Annabi, kar su je su yi maka lahanin da za su cutar da kai.
Ka san abin da ke so da kai? Da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke. Raina kuma a hannun Allah yake. Babu wanda ya sai ya ɗauki raina sai lokacin da Allah ya ga damar ɗaukar raina sannan zai ɗauki raina. Ka gane? Sannan ko ba zan zama mijin Husna ba, a rayuwata ina so in zama mata wata katanga wadda insha Allah ina fatan zan iya kare mata abubuwan da suke nema su same ta akan wayannan azzalumai.
Aba Alhaji, jiran ka fa muke tun ɗazu ka tsayar da mu. Aba, baban yi da kai.
Malam, ba magana bace ta kuɗi? Minti nawa ne? To ga mu nan za mu taho, ba mu yan mintuna kalilan.
Na gode sosai. Na gode.
Yauwa kai yaran nan ya ka nan zo mana Audu. Audu. Ya ka zo nan. Zo. Ai ni na ji daɗin ganin ka. Tun ɗazu nake zaune a nan nake tambayar ina ka shiga. Ai yanzun nan na dawo daga asibiti. Kaga takardar ma, ina na sa takardar ne da likita ya rubuto abin da za a ɓatar. Ko ba ka ji na ne?
Ina jin ka.
Eh. Ka ganta? Ga takardar asibitin.
Kuma na ga alamar magani takwas likitan ya ce za a nemo.
Gaskiya ni ka riga ka san fa baba fa ba zan ɓoye ma ba fa, ba ƙarya zan ma ba. Ni okay, so ni fa baba ka riga ka san fa gaskiya ba ƙarya zan ma ba, ba citta a hannuna, ba ƙarfe a gona yanzu.
Menene kuma citta, Audu?
To citta kuɗi kenan, shine citta. An kaji an ce ƙarfe ko citta, kuɗi kenan ai.
Wai kai Audu, sai yaushe za ka girma ka san ka zama cikakken mutum ne wanda yake neman albarkar iyayensa kamar yadda kowa yake nema?
To kai ma baba, yaushe za ka daina wahalar da kanka akan dole sai ka shiga abin da ba ruwanka? Duk inda ne renon wayo fa ake, ba na son kallo fa, ba na son dariya, sai in ga ana kallo na ana ka san kuma yanzu mutane yanzu ɗaiɗaiku ne suke yi wa Allah, ragowar ga mutane ba ana rena ma wayo, shi yasa kawai.
Audu, Audu, ka san da wanda kake magana kuwa?
Baba, har abada fa ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar mutum ta ƙare. Yawwa. Kuma baba fa kada fa ka manta fa, idan fa kai mun baki fa ka lalata ni, kai za a zaga. Haka zalika kuma in ka sa mun albarka, kai za a yaba. Kana lalata ni za a ce kaga ɗan gidan wancan ko? Yawwa.
Ina Audu, kuɗi dai na magani ba za ka biya ba kenan ko?
To ɓoye ma zan a lalata ni, duk inda na wuce za a ce ga ɗan gidan lalatacce can. Na gaya wa ni ina da kuɗi ne.
Zo nan, kana ina? Zo nan. Ni ba zan ma baki ba, ba zan maka baki ba, amma dai ina tabbatar maka da cewa za ka ci buhun uwa ka wallahi.
Yanzu wannan kashin a ƙofa wanda zai wanzu ba ruwa.
Dama kai nake nema.
Yayi Jago, haɗuwa ta da kai ba alheri ba ne ba. Ka tsaya ka saurare ni kaci. Ni ba so nake in cutar da kanwarka ba, santa nake tsakani da Allah. Burina in auri kanwarka kuma in zauna da ita zama na amana. Ba wai burina in cutar da ita ba. Dan Allah dan Annabi, kar ka cutar da ni akan wannan maganar.
Ka kwantar da hankalinka ɗan saurayi. Dama rashin fahimta ne ya shiga tsakanina da kai. Ban fahimci me kake nufi ba, amma sai yanzu na gane. Kuma irin ka ne mijin da nake so kanwata ta samu, wannan har ta samu to hakika ta dace da shi. Abin nake so da kai, ina so ka riƙe kanwata da amana, domin a duniya ina son farin cikinta, ba na son ganin bakin cikinta. Kada ka damu, yin tsakanina da kai alheri ne kawai. Allah ba da sa'a.
Mutum ya ce ya nuna yana son ɗan uwanka. Ai duk wanda ya nuna yana son naka ai ne ƙaunar. To ko kai fa baka ga daɗin da na ji ba wallahi. Amma a ce mai son naka shine abokin gabanka?
Shi ma Faruk na ai ba gaba nake da shi ba. Dan ban fahimce shi ba ne, domin ni na fi son zaɓa kanwata miji na gari wanda zai riƙe ta da amana, wanda ba zai cutar da ita ba. Shi ma Faruk da na fahimce shi yanzu ba gashi na yadda na amince da shi ba.
Tun muna raye ba ku yi zumunci ba, kanku a rarrabe, in muka mutu kuma fa.
Yaya, na gode, Allah ya bar zumunci.
Ki ji yarinyar nan ko?
To ko kufa ba ku ga daɗin da na ji ba wallahi. Allah muku albarka.
A gaskiya da yanda na ga farin cikin nan naki, da na raba ki da Faruk hakika ban miki adalci ba. Ja'ira, ba damuwa, Allah kai mu ranar auren.
Matso mana daga ganin fuskar ki sosai a nan gurin. Kin je kin wani ɓoye. A'a.
Ka fa san nan ƙofar gidanmu ne, sai mun yi a hankula.
Ni ma ƙofar gidanmu ne tunda an bani ki. Ko? Kin san abin da yake burge ni yanzu? Yanzu hankali na a kwance. Saboda bayan da fargaba in zo ƙofar gidanku. Bayan da fargaba in haɗu da yayanki. Sannan bani da wata fargaba da za ta sa in ji tsoron haɗuwa da ke a ko'ina ne. Saboda yanzu an riga an bani ki.
Haka ne.
Amarya, kin sha ƙanshi. Ko kin kashe ɗan masu gida?
Eh? An na zama amarya kenan?
A'a. To kwana nawa ne an ce wai ma yayi amarya? Ai kwana kaɗan ne, ko ba haka ba? Eh. Ki sa abin da nake so da ki. Yaushe rabon da a ɗauke ki a goya ki a baya? Yaushe rabon da a idan zaki bacci sai an lallashe ki an kwantar da ki sannan zaki bacci? Shekara nawa rabon da idan kina kuka za a ɗauke ki a lallashe ki har sai kin yi shiru?
An daɗe.
To, duk waɗannan abubuwan da na lissafa yanzu sun dawo a kaina. Ni ne zan riƙa yi miki duk abin da yake so a rayuwarki. Ina zama mijinki.
Kalamanka suna samun natsuwa a cikin ruhina. Shi yasa ban san na rabu da kai. Wata rana zan mutu na zama gawa. Amma roƙon da nake, don Allah kada ka manta da ni.
Husna, na sha gaya miki a rayuwar nan ni babu abin da zai raba ni da ke. Kin gane? Da Husna da Faruk mutuka raba. Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba su. Ke mutuwan ma da za ta yi mana adalci, ni da ta haɗa da ni ke kawai ta ɗauke mu ta tafi da mu.
Kai ɗin?
Kwarai kuwa.
Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan magana daga bakinka. Faruk, tuntuni nake son ga Allah ya kawo wannan rana da za ka zo ka ce min kana so za ka yi aure. Alhamdulillah. Mahaifanka Allah Ubangiji ya yi musu rasuwa. Ni ne na riƙe ka, ni ne komai naka. Duk wani kunji-kunji naka suna kaina. Don haka ne ni ne na fi cancanta in fi kowa farin ciki da wannan rana. Ya zama ranar da za ka yi aure ka tsere wa sa'a. Domin an ce ana tausayawa saurayin da ya mutu bai aure ba. Kuma a ƙasar Hausa, Hausawa suna cewa angon lahira. Kamar wannan ba a santa. To wani al'amari na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Allah kuma Ubangiji ya taimake ka.
Amin, amin. Na gode kawu, Allah saka da alheri. Na gode. To, sai an jima.
To masha Allah.
Audu Kuri. Na zo ne. Kai. Audu Kuri.
Angogu.
Wane irin ango kuma?
To angon To angon gobe nake nufi ai.
Tun ka ba ɗaura auren ka ce ma ango.
Ka Allah nuna mana ranar da A'a.
Amin. Ka manta abin da aka ce ka ba.
Yaya? Me ya faru? Biyo ki da gudu haka.
Ina katan nan?
Ebola. Shine ga muna raban cingam. Shine sai ya biyo ni da gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai na me? Wai har yanzu wannan masifar ba za ta tsaya haka ba? To bari yayanki ya dawo.
Ah.
Na gaya ma yayan.
Umma, dan Allah kar ki gaya wa yaya. Kin ga hankalin kowa yana kwance, idan kika gaya mai matsala za a samu. Kwana nawa ne ba sai ya ƙara gani na ba. Aure ina ce zan yi. Ba zai ƙara gani na ba ai.
To wannan masifa da me yayi kama? Wannan abu ba zai ci ya ƙare ba?
Cingam ɗin a wajen na watsar.
Amma ni da kin banni na gaya wa yayan ya ɓaɓɓalla shi.
Ban shi bace.
To shikenan. Allah ya tsayar haka. Shiga ki huta. Wannan masifa na Ebola. Tunda dai ka ji an ka gaisu wannan an raba abin bikin nan, sai ka bari ayi akai.
Huhu oga. Billahi lazi sai ma ranas.
Allah dai ya biya.
Billahi lazi dole mu rintar zunubi. Dole mu shana oga.
Abin da goga ya faɗa gaskiya ne.
Kware kwa da gwalo.
Muka yi rintan alaki ma a wani ƙananan bukukuwa, ballantana na ƙaramin ƙanwanmu.
Wannan gaskiya.
Abajagu.
Na gode samari, ai ba zan hana ku ba. Wannan ni kaina wannan bikin jira nake sai ma ranar. Allah nuna mana.
Kai ke na gode.
Ai oga, a wannan rana za mu yi yankan kuɓewa.
Ye?
Kai ka san cewar muka ɗauki lokuta ba mu sha jini ba ma jin daɗi.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne da gwalo.
Oga, ina neman wata alfarma a gunka. Ya kamata ranar
Ta zo.
Ni ko kwalliyan ma ni kuma wallahi.
Ke dai haka ne kike so ki riƙa yawo buguzun buguzun kamar ba amarya ba?
Ina Khadija?
Ta ce mu je mu same ta mun shirya.
A'a. Umma, wai me yasa Khadija take min haka ne?
Ba a faɗa a harkan biki.
Khadija komai kullun sai ta sa raina ya ɓaci fi sabilillahi. Ta san wannan abun in ba ita ba zai yi ba wani abu.
Ke dai abin biki ne, babu wani ɓacin rai a ciki, ku wuce ku je ku ɗauke.
Shikenan.
Ke ma ɗin wani shiri kika yi? Tuntuni mintin ki nawa a ɗaki, gashi inda na baki haka dai kika kuma fitowa.
Umma, za ki kira mai gyaran jikin ta Dilka. Dan Allah ni Umma ki kira ta.
Kar ki damu yar autana, za a miki. Amarya, amarya.
Ke
Wallahi ki yi sa'a kawai akwai ba ina da lokacin abubuwa da yawa. Da kin ga rashin mutunci a nan.
Mu ma muna da abubuwan ya ka zo ka tsaye da mu a nan.
Ya ba ci kaya mata ba ne? Eh, ba ci kaya mata ba ne ni?
Mu ka ban mu kawai mu wuce mu bi tafiyar mu.
Ko ba ki ja? Sai yawa ya rage rashin mutunci. Kai! Ni da kwata-kwata sabon garba inda ba na kewayawa. Kai zo nan. Ko ba ka ji? Zo nan. Ni kake sallah za ka yi ka cire. La ilaha illallah ka zo nan tukuna.
La ilaha illallah.
Ba waya daga kane ba.
La ilaha illallah. Innahu min Sulaiman. Wa iza mata al-abdu. Wa ya Allah.
Ba haka zan baka ba, shi kansa wannan takalmin akwai 'yan siyan danko, 'yan siyan rafta zan kai musu. Me ka sa mahaha ka sa? Kai ɗan mahaha ne? Ai ku hau gada ga zai ci gidan sarki. Gida. Sai dai ba tuka ka ƙara biyo a nan wallahi. Wallan kuma 'yan rafta su za su yi aiki dama kwana biyu har yanzu sai mun hana kowa.
Ina gaya ma ka fita daga harkar yarinyar nan. Ka rabu da yarinyar nan. In ba ka rabu da yarinyar nan ba, akan wannan yarinyar idan ba in ina jin kunyar aika ka kiyama ka ce shege ne.
Bushiyar ba nan naga ta keto ba yau. Ita fa bushiya in ba ka yi turare ba fa ba ta kamuwa fa.
Ai Audu Kuri.
In ba ka yi turare ba.
Kai ji mana. Ga ni ga ka yau. Na ce ga ni ga ka ko baka ji na? Na ce ga ni ga ka.
Kamayya.
Ga ni ga ka yau ina son ga yadda wukar.
Na.
Yadda ita. Yadda ita. Ashe kai ƙaramin mara kunya ne? Ga ni ga ka nace yau ga ni ga ka. Kai ashe ƙaramin mara kunya ne? Kai ka rasa wanda zaka ƙwace sai mata. Banza wa bi jibe ka da Allah. Kai da zaka tara maza, mu da muke tara maza muke da mai da maza mata, kai matan zaka tare kawo ta.
Wace maka tana gida, tana gida wallahi.
Gida ka kai ta?
Wallahi Allah ya ɗauko, wallahi Allah.
To ka ɗauko ta.
Tana gida wallahi Allah ya ɗauko, wallahi wallahi Allah ya
ɗauko ta ko.
Renin wayo kawai. Ƙarya suke ba za su iya ba, da mu ake zuwa da mu ake dawowa, sai ni kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa. Wane rago da rigar saƙi Allah! Maza bisa kanku ba mata ba, aradu. Sai ni amanan mutanen Dala, sai ni amanan mutanen Adakawa, in ta rintsi amana ta kai wa 'yan ƙofar Nasarawa ɗan farka. Ni nake zuwa bakin asibiti in taro ya taro, mata suna tsaka da cinikin ɗanyen kaya, ni nake zuwa in tarwatsa wajen ɗan farka kai. Ni nake zuwa idan taro ya taro, gwamnati ta haɗa taro in ba a sa da mu a ciki ba, muke tarwatsa taron kai. Yahuhu!
So jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan guri da muka daɗe muna jira, wato auren saurayi wanda muka daɗe muna jiran aurensa, wato Faru da amaryarsa Husna. Jama'a ku ba sa hannu. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan taro muna so mu fara gabatar da shi kamar yadda aka tsara. Jama'a da Allah ku ƙara ba mu hannu rap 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 rap. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira babban mawaƙinmu shahararre wanda muka daɗe muna sauraro kuma jama'a gari suna jin sa, wato DJ Kaca Kaca. Jama'a kuma shi hannu rap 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 rap. Yawa jama'a, ga DJ Kaca Kaca zai gabatar muku da waƙar Faru da amaryarsa Husna.
Music.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba. Sama allangide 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 allangide, ku girgiza ku juya ku girgiza ku juya, ayi mamar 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 mamar, a'a kai sama ai sama ai kasa sama kai a'a ta a'a muje. Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Da farko na kira Jalla sarki wanda ke ta sarrafin duka mulki. Ka kare salatu ga gumma aiki da nabi manzo sadauki. Sa amarya har da ango na kirki, da ni Gwanja mawaƙin amarya amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Ayya da yalla yalla aure da ƙauna, ga amarya da ango dangi na juna. Sai ku daure ku yi zaman amana, dan da ganin ku fa kun yi dace da juna. Ba amarya babu ango a rana, ku yi zaman ku kalau kalau kun jike ke amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Iya share ruwan ido ke amarya, idan kuwa yanzu kin kama hanya. Auren so kika yi ba kiyayya, kin ƙyale kawaye a baya. Wanda yake zuga ya ji kunya, dan kuwa gashi kin zama amarya ta ƙauna.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba
Me kenan kuka aikata? Me kuka ɗauki rayuwarku ne? Ku dinga zuwa ku ɗauki makami, ku riƙa saran mutane, kuna zuban musu da jininsu a cikin jikinsu. To idan ba ku sani ba, bari in gaya muku. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan musulmi guda biyu suka haɗu, wannan da takobi, wannan da takobi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal qatil wal maqtul finnar. Wanda aka kashe da wanda i kashe din duk gabaki ɗaya yan wuta ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, wanda yi kisa mun ji dan wuta ne, amma shi wanda aka kashe menene haƙƙinsa shi kuma zai shiga wuta? Annabi ya ce musu, ya ce eh, shi wanda aka kashe shine yafi kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, dama ce bai samu ba, shi wannan ɗin shi ya kashe shi. Ina za ku dosa a wannan rayuwa? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin ya ce, man hamala alaina silaha, duk mutumin da ya daga mana makami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, baya tare
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya tare da mu. Duk mutumin da aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne? Duk wanda aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mumini ne? Wanda baya tare da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne? Kafiri ne kenan. Idan mutum ya ansa sunansa a kafiri, menene zai amfana da shi a rayuwarsa? Duk cikin kunnan babu wanda baya la ilaha illallah, babu kuma wanda baya fuskantar gabas yayi sallah. Amma kun manta da cewa duniya har yanzu mai fuskantar gabas yayi sallah zaginsa take, ɗaukarsa take yi terrorist, ɗan iska, munafiki, mucuci, duk wata fitina ce ake cewa mu muke yi. Ashe wannan ɗaga takobin da kuke yi za ku sari junanku shi yake nuna ashe eh haka ne. Kun cutar da mu, kun ba da mu wannan masifa da musulunci da musulmi suke ciki a duniya.
Wai Audu Kuri, makarantar da ka kama ne kuta.
Kai da Allah malam, gafara can, ana maganar Allah.
Kai mu ma fa mun fika fuska fuska wallahi.
Mu duk maganar da ake, in dai aka ce Allah, aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ai kuma an gama kenan. Kuma aka ramu kallawo, na ji daɗin yadda ka kirawo mu, kamar yadda ka kira mu ka yi mana wa'azin nan, na ji daɗin sa malam. Ba don komai ba, duk mutumin da yake kan wata turba ta rashin daidai aka samu wanda zai man nasiha, to Allah yana son sa da rahama. Alamun nasara kenan ga ɗan adam. Na gode malam, kuma insha Allahu rabbil alamina ba za a ƙara samuna da irin wannan lamari ba insha Allahu malam. Ai duk abin da aka ce Allah, aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai an gama malam. Eh, kaga wannan malam, to yadda na bar nonon mahaifiyata na bar wannan makamin malam har abada.
Wai ma ajiye?
Dole ma mu ajiye man. An ce Annabi wanda Allah i duniya da lahira ma dan shi, ba fa wani abu da Allah yake gani fa sai Annabi. To
Ba wani kace da ce. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.